Ziyarar Firayim Ministan Nijar a Rasha za ta kawo wa ƙasar ci gaba ta fannin tsaro da tattalin arziki, in ji ƙasashen. Lamine Zeine na ziyarar ne bayan Nijar ta raba gari da Faransa, inda a yanzu take shiri da Rasha, kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Halima Umar Sale.
Firaministan Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, yana ziyarar aiki a Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, wadda gwamnati ta ce tana da tarin fa'idoji ga jamhuriyar Nijar. Yana ziyara ne bayan watanni 6 da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi, lamarin da ya sa Nijar ta raba gari da uwar goyonta Faransa. Wannan lamari ya sa wasu masana suke ganin ya zama dalilin da ya sa Rasha ta ƙara ƙarfin faɗa a jinta a yankin Sahel. Firaminista Lamine Zeine ya gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar Rasha yayin ziyarar tasa, kuma sun tattauna kan batutuwa da dama, ciki har da batun tsaro da makamashi da cinikayya da tattalin arziki da kuma zuba jari. Kazalika, kamfanin dillancin labarai na ƙasar Rasha ya rawaito cewa ƙasashen biyu sun amince su kulle dangantakar soji, kamar yadda ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana a ranar Talata. Hakan ya biyo bayan tattaunawar mataimakan ministocin tsaron Rasha Yunus Bek Yevkurov da kuma Alexandra Fomin da ministan tsaron Nijar Salifu Modi, wanda dama yana cikin tawagar da Prime Minister Lamine Zeine ya tafi da ita Moscow. Ƙasashen biyu tuni sun jaddada muhimmancin ayyukan haɗin gwiwa ta fuskar tsaro, kuma sun amince cewa za su yi dukkan abin da ya kamata wajen tabbatar da tsaro a yankin. Rasha ta ƙulle yarjejeniya da sauran ƙasashe da ke ƙawance da Nijar, waɗanda dama suke ƙarƙashin mulkin soji, wato Mali da Burkina Faso. Dama dai Nijar ta fice daga ƙawancen tsaro na yankin Sahel da Faransa ke jagoranta, wato G5 Sahel, kuma tuni dama Mali da Burkina Faso da Nijar suka kafa sabuwar ƙungiyar ƙawance ta Alliance Sahel. Ya kuke kallon wannan sabuwar dangantaka ta Rasha da Nijar?